Dina Abdullahi.
Shekarunka nawa?
20.
A wace unguwa kake?
Wale.
Wannan ƙaho da muke gani a hannunka na waye?
Nawa ne.
To ba mu labari, me kai da shi?
Buga mai ne.
Wa ka bugawa?
Alhaji.
A ina da ina ka buga masa?
Nan ɗinsa girji, sai gadon bayansa, sai gefen idonsa.
To da me da me, akan me?
Kan ina bin sa kuɗi ne oga.
To kai daga ganin bakinka, daga ganin bakinka kana shaye-shaye.
Eh.
Da me da me kake sha?
Sigari.
Da kuma wace irin ƙwaya?
Wiwi.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani, tuni yanzu mun fara nisa a bincike, kuma binciken ya tabbatar mana da cewa ba shi kaɗai ne suke yawo a cikin wannan unguwa suna ƙwace, suna daɓa mutane wuƙa ko kuma irin waɗannan makamai ba. Wanda yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ba da umarni a mai da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai domin a faɗaɗa bincike. Da zarar an kammala bincike, shi za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan yunkuri da ya yi na kisan kai. Haka zalika kuma sauran ɓata gari irinsa za a kamo su domin a ƙara gudanar da bincike irin wannan aika-aika da suke aikatawa. Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrinsu. Alhamdulillahi, wannan wanda kuke gani shine wanda aka yi yunkurin kashewa bayan an cika masa ƙaho a ido, sannan kuma a ƙirjinsa ɓangaren inda zuciya take, wanda za ku je daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Ahmad B. Ahmad.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 27.
To ga ka da rauni a jikinka, ba mu labari me ya faru?
Ƙaho, kuɗi aka gani a hannuna, yaro ya biyo ni ya cika min ƙaho zai karɓi kuɗin, ban bashi ba, ya buga min ƙaho.
A ina da ina ya buga ma ƙahon?
Na ya buga min da kuma ƙirjina.
To yanzu gashi 'yan sanda sun kama shi, me kake buƙata?
Ina buƙata hukuma ne ta bi min haƙƙina, tunda yana hannun hukuma yanzu an kama shi.
Kuɗin naka da ya ɗauka ya kai nawa?
Ya kai kusan kimanin 200, 200 da wani abu, wanda bayan ya buga min ya ɗauka aljihuna ya.
200 kamar 200,000 ko me?
Naira 200.
Naira 200?
Naira 200.
To yanzu wanne godiya za ka ga 'yan sanda na wannan kama wannan ɓata gari da suka yi?
Ina wa hukumar 'yan sanda godiya da kuma fatan alheri, Allah ya ba su sa'a cikin ayyukansu da nasara.
To Allah ya sauke.
Amin.
Kuma insha Allahu a cikin ƙanƙanin lokaci bincike ya kusa kammala, mun kusa tattara duka shaidun da muke buƙata, za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a yi masa hukunci.